الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 8 ga watan Rabi'in al'awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1438, daidai da 7 ga watan Disamba, shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 237 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahmad Mustapha Faisal, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tarihin sahabin Annabi Khalid bin Sa'idin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Su sabon Annabi mutane ne da Allah Maɗaukakin sarki masu daraja, darajan da sai dai su a yi fatan samun darajansu, ba don kuma su su fatan samun wata daraja da wani can yake da ita ba. A cikin tarihin da muka karanta na wannan malami dattijo daga cikin aminan Annabi, mun ji cewa lokacin da ya musulunta ba su wuce su biyar kwata-kwata a cikin musulunci ba. Wannan alheri ne ba ɗan ƙarami ba. Allah madaukin sarki ya saka mashi da alkhairi. To, mun ɗauko bayanai dangane da lokacin da ya taso da kuma sanda ya musulunta. Mun ji cewa shi Khalid ɗan Sa'id ɗan As mutum ne wanda ya taso a cikin babban gida. Gidansu gida ne na arziki, gida ne na mulki, gida ne na faɗa aji. Baban shi, mahaifin shi kenan, yana daga cikin manya-manyan mutanen garin Makka. To kuma ya ji labarin cewa ɗan shi fa ya musulunta, kuma mun ji cewa ya aika a kira shi, kuma ya mai tambayoyi irin nasu na manya. Ya tuntuɓe shi. Khalid ɗan Sa'id bai ɓoye ma mahaifin shi bai ce a maganar musulunci dai an musulunta ai, kuma lallai abin da Annabi ya zo yake faɗi gaskiya ne, kuma ni na yi imani da shi. Mun gane ko maganin imani da shi na riga na yanke shawara, maganin ja da baya kuma wannan ba da taso ba, domin abin da yake faɗi gaskiya ne. Faƙala abuhu Sa'idun, sai mahaifin shi Khalid, Sa'idu kenan, sai ce da shi: "Izhab ya laka'a, kai mutumin kawai, tabi haisu shita, duk inda ka so, fa wallahi la'amna annaka alqut." Ya ce ba zan ƙara baka abincin gidana ba. Ya kore shi, tabi cin da ka musulunta ka ba Annabi, to kai da samun abinci to dai ba a gidana ba kuma ba ƙarƙashina ba. Ya kore shi. To kun ji masu koren 'ya'ya a gidansu. Bayan da za a ce kawai don ka kama sunna sai a ji a kai ƙaranka a ce wai ai kai ɗin nan kana rena mutane. Shikenan, shi kuma dattijo sai ce haka yake, sai a ce wai an kore ka a gidanku, laifin me ka yi? Mun gano wannan da kyau ko? Wannan ba daidai ba ne. Kuma kai da aka kora a gida, ka tabbatar da addinin ya sa aka kore ka, ba laifi ka yi ba. In gaje ka rena mahaifinka, Ko ka ci mutuncin 'yan uwanka suka ji zafi suka raba ka da gida, kar ka ce addini ne, don kar ka ma Allah ƙarya. Don musulunci bai karantar da raina kowa ko cin mutuncin wani. In ka je ka raina wani, ka ci mutuncin wasu, to ba musulunci ya koya ma ba. Kai tsinanne ne kawai da baka da tarbiyya, rashin kunya da rashin ɗa'a sai suka bayyana cikin al'amuranka sakamakon raunin imani, amma ba dai musulunci ba. Duk wannan abin da mahaifin shi ya mashi, kaji inda ya ma mahaifin shi rashin kunya? Ka koma kalli tarihin Annabi Ibrahim da irin gwagwarmayan da ya yi da mahaifin shi, ba inda rashin mutunci ko kalmomi zafafa na rashin ɗa'a suka bayyana tsakaninsu, duk da iyayen kafirai ne, amma ba inda suka faɗi wata kalma na ɓatanci gare su. Wannan shine tarbiyya, wannan shine musulunci, wannan kuma shine mutunci. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Faƙala Khalidun, sai Khalid ya ce, in mana'atani fa inna Allah yarzuquni ma aishu bihi. Ya ce ba matsala baba, in ka hana ni abin da zan ci da kwanciya a gidanka, to zan tafi wajen Allah, Allah maɗaukin sarki zai azarta ne abin da zan rayu da shi. Fa akhrajahu, haka dai a aikace mahaifin ya fidda shi daga gidan shi. Wa qala li banihi, bai tsaya nan ba ma, sai da ya tattaro yayi da ƙannin shi baki ɗaya, ya ce da su, la yukallimuhu ahadun minkum illa sana'atu bihi ma sana'atu bihi. Ya ce duk wanda ya sake ko a hanya suka haɗu suka yi sallama, to sai ne mai abin da neman shi. An gano wannan? Kaga mashirmanta, ka haɗu da ɗan uwanka wai ba za ka iya mai sallama ba. To me a cikin sallama? Ba Allah ne ya ce a yi ba? Wayan kai mai sallama wai kana ganin kamar ya ƙaru da wani abu ne. To kaji waɗanda suke cewa kar a yi wa musulmi magana nan, in addinin ku ɗaya to sai mu gani. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Don wanda ka gan shi a hanya kai mai sallama, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, har wanda ma bai ansa sallaman kai mashi. Karka ce ai ina ma wani sallama bai karbawa, wallahi ba zan ƙara ba. A dama shi ne ya ce ka riƙa mai sallama, ko Allah da annabi ne suka ce ka riƙa yi mashi? Kai fa kana kan wani umarni ne, ko ya karɓa ko kada Allah ya sa ya karɓa, kai kana bin umarni ne. Haka ga gan shi kai mai sallama, ya daɗe bai fuskan shanu ba, ya fuskan ala da mama na ina ruwanka? Kai kana bin umarnin Qur'ani da hadisi ne. In ga gan shi kwaɗa mai sallama, in suna da yawa ka watsa masa sallama, ko su karɓa ko kar Allah ya sa su karɓa, ka ci gaba tafiyanka kawai. An gano wannan da kyau ko? Idan mutum aƙidan shi ta ɓaci, ba abin da ba zai iya yi ba. Ya kamata ka gane wannan, ba abin da mutumin da aƙidan shi ta ɓaci ba zai iya yi ba. Kai kuma zai ka ce cin da ai ne mai sallama ya karɓa, wallahi ba zan ƙara mai ba. To sai mai wai assalamu alaikum, shi ne ya isa, assalamu alaikum ya isa. An fahimta? Amma ɓannan da kake yi ne kuma ni ba zan shiga ba. Amma yin sallama ko to kuma wannan babu canji kuma babu fashi. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To kun ji an sa mai dokan ta ɓaci, an ce duk wanda ya ƙara magana da shi ma to ya riga ya shiga cikin matsala. Wata raka Khalidun darahu allati na sha fiha, haka Khalid ya bar gidan da ya taso. Wata raka kulla shay'in min ajlil islam, ya bar komi saboda musulunci. Kuma abin mamaki, ba inda Khalid da su Suhaibu da su Bilalu da su Mus'abu da sauransu suka je suna cewa wai sun wahala da annabi. An gane wannan da kyau ko? Ba inda ya je ce suka ce sun wahala da annabi. Amma wasu marasa kunya macuta wai suna cewa wai sun wahala da malaminsu. Mun gane? Suna zaune cikin kuncin rayuwa, mafi yawancin sa ɗakunan aro, aka kai su gari mafi tsada, aka kama masu inda suke kwanciya.
Suna ansan albashin da bai wuce a sai ma yara ƙosai a wata ba, a kai su abin da za su ansan ninkin shi biyar da ƙari. Ɗayan cikinsu sai ya watanni bai ga jus ba, ana ɗiban katan-katan ana ba su, ana waye ana waye, saboda san ai sata. Waye suke cewa ai mun wahala da wani. To Allah ya tsine uwan mai ƙarya. Mun gano wannan da kyau ku? Kun wahala da shi a ina? A ina? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ku? A ina kuka wahala da shi? Dama haka cin mutunci yake, dama shi haka mutuwa take. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan maganan fa ana faɗi ne don a samu zarafin ai sata, ba wani abu ba ne kawai. Kuma na rantse da Alkur'ani, duk wanda ya ɗauki silan da ba nashi ba ko, Allah sai ya dawo da shi. An gane? Dama shi baki in bai san daɗi ba, to kare dai ya sani. In ko ya sani, sanda daɗin nan ya zo ya tashi barin shi, to ko zai sha mamaki. Gara ma da ka tsaya yadda kake, yadda kake rayuwa, wala da yafi maka. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Da shine sai mala yake cewa Khalid ya bar gidan shi, gidan iyayen shi inda ya saba zama, saboda addinin Musulunci. Mala ya ce faƙada wajada nafsuhu ma'al Islami fi haƙƙin azimin wata raka ma dunahu min al-batil. Haƙiƙa Khalid ɗan Sa'id ya samu kanshi tare da Musulunci cikin cancanta mai girma, ya bar duk wani abin da ba Musuluncin nan ba, wanda yake ɓanna ne, ƙarya ne, san rai, ƙin Allah, ya watsi da waɗannan shiririta, ya rungumi Musulunci. Liya isha fi nurin ilal abad, saboda ya rayu cikin haske har abada, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da Annabi, bijiwarihi, yana mai makotaka da Annabi, makotaka ta gaske. Mun gane wannan da kyau ko? Yana mai makotaka da Annabi, makotaka ta gaske. Wa qad aslama Khalidun qabla al-hijra. Khalid ya musulunta tun kafin hijratul ula ila Habasha, tun ba hijiran farko zuwa Habasha ba. Wa hina amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ashabuhu almu'minina bil hijrati saniya ila Habasha, yayin da Annabi ya umarci muminai su hijira na biyu zuwa ƙasar Habasha, hajara Khalid bin Sa'idin wa ma'ahu zawjatahu. Khalid dan Sa'id da shi aka yi wannan hijira tare da matan shi. Wa yamkusu Khalidun fil Habasha ma sha Allah. Haka Khalid ya zauna a ƙasan Habasha gwargwadon abin da Allah ya hukunta mai an yamkusa, ya zauna a wannan gari. Summa ya odo wa yuqaddimu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ya baro ƙasan Habasha ya dawo Madina wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa huwa bi Khaybara, lokacin Annabi yana Khaybara, sanata 70, a shekara ta 7 bayan hijira. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? A shekara ta 7 bayan hijira aka yaƙin Khaibar. To Annabi yana Khaibara lokacin su Khalid suka baro Habasha suka zo Khaibara suka samu Annabi. An gane? Idan kana da kan gado, kai tsaye za a gane su wane ne daga Habasha suka zo Madina a lokacin ana Khaibara. An fahimta? Idan misali aka zo aka ce, sai wani ya ce, "A to an ce su Jafar ne," sai ka ce, "Amma dai kai ƙida humi ne, Jafar shi kadai ne? Eh, ba daga yan ba ne?" To Khalid dan Sa'id yana ciki, gayyan sa Abu Musa ma suna ciki, gayyan sa Abu Huraira ma suna ciki. Kun gane wannan da kyau ku? Diro waɗannan abubuwan, in ya zama kwakwalwanka ba ta iya kiyaye irin waɗannan abubuwan da ake faɗa, to akwai matsala kenan. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To shine sai mala yake cewa wa baqiya wa yaqimu Khalid bil Madina. Haka Khalid ya zauna a garin Madina Ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da Annabi. Wa kana yaktubu lahu, ya kasance yana daga cikin sakatarorin Annabi da yake ma Annabi rubutun sakataranci. Kun gane? Domin Annabi yana da sakatarori masu yawa, daga ciki akwai shi wannan Khalid ɗin. To cikin sakatarorin Annabi akwai wanda su aikin sakatarancin da suke yi ba suna aiki ba ne na rubutun wahayi. Akwai wanda su suna aikin rubutun wasiƙu ne zuwa wajen sarakuna. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai wanda su kuma suna rubutun wasiƙu kuma suna rubutun wahayi. Misali, Sayyidina Ali yana daga cikin waɗanda suke rubutun wahayi kuma suna rubutun mai wasiƙa. Kaman Mu'awiya yana daga cikin masu rubutun wahayi kuma suna rubutun wasiƙa. Amma shi Khalid ɗan Sa'id yana daga cikin masu rubutun wasiƙun Manzan Allah ne kadai. Mun gano wannan da kyau ku? Yana daga cikin manya-manyan sakatarori na Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan janibi kaɗai Annabi ya ɗora su suke aiki. Shine sai yake cewa wa huwa alladhi kataba kitabu ahli Ta'if. Shi Khalid dan Sa'id shine wanda ya rubuta wasiƙan da aka kai mutanen Ta'if. Mun gane? Liwabd Saqifin, saboda zuwan ayarin Saqifawa. Wa huwa alladhi masha fi sulhi bainahum wa bain Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma shine sakataren da Annabi ya tura ya shiga tsakani sanda aka yi sulhu tsakaninsu da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa qabla wafatin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to kafin rasuwan Annabi, ja'alahu waliyan alal Yaman, ya sanya Khalid ɗan Sa'id a matsayin gwamnan Yaman. An gane? Ya sanya shi a matsayin gwamnan Yaman. Walamman taƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila rafiqil a'la, yayin da Annabi ya koma ga Allah, kadima Khalid bin Sa'id min al-Yaman ila al-Madina, sai Khalid ya baro Yaman ya dawo Madina, ba'da an buyi ali Abi Bakarin, bayan an yi Sayyidina Abubakar mubaya'a. Walakin Khalidan lam yubayi'uhu, amma da ya iso sai bai mai mubaya'a ba. Kowa ya yi mubaya'a, yana isowa aka ce je ma khalifa mubaya'a, sai ya ƙi. Lam yubayi'uhu wa kana yara, shi Khalid yana da fahimtan anna a haƙƙal musulmi na bil khilafa, wanda ya fi kowa cancantan ya zama khalifa, wahidun min Bani Hashim, ɗaya daga cikin ƙabilan Banu Hashim ne, ma'ana zurriyan gidansa Annabi. To a cikinsu ya kamata a ce an samu ɗaya daga ciki ya zama. Wa qama Khalidun thalathata ashhurin, haka Khalid ya zauna wata 3, lam yubayi Ababakarin, bai ma Sayyidina Abubakar mubaya'a ba. An gano wannan da kyau ku? Ina mamakin wannan abubuwan. Wai muna zaune muna tare da kai muna abubuwa, wai in saɓani ya samu tsakaninmu, wai sai a ce wai duk abin da kake wai ka bari. Na kasa gane irin wannan daƙiƙanci. Ba ka shiri da wani, wai abin da kake to sai ka dama kai ake ma, ko kuma cin da ni yanzu an fusata ni, abin da nake na alheri to shikenan bari sai in bari. A dama wane kake ma kenan. Amma in dama Allah kake ma ko, to duk wannan abin ba bai mata so ba. Amma idan harka ta riga ta rikide ta zama ta duniya, to shikenan sai a riƙa yin ta domin duniyan kawai. An gane? In dama ta duniya ce. Amma in harkar lahira ce, to sai a ci gaba da yi ba matsala. Barka ji, yanzu Abubakar shine khalifan Manzan Allah. Khalid ɗan Sa'id ya dawo yana ganin shi Abubakar bai kamata a ce an mai mubaya'a ba, kamata ya yi ma Abbas mubaya'a. Shi ba ma yana tanin a yi ma Ali ba, shi Abbas yake gani ya kamata a yi mubaya'a. Ya zauna wata 3 bai yi mubaya'a ba. In yanzu ne, Allah kaɗai ya san gaban da kuma za a yi da shi. Kuma shi bai zagi kowa ba, bai ci mutuncin kowa ba, duk abin da ake da shi na rayuwa na addini ana yi, amma bai yi mubaya'a ba. An gane? Za ka zo ka ji inda harka take na dattawa da ilimi da addini, amma idan harka ta fada hannun sufaha'ul ahalami, hudasa'ul asnani, to matsala ya faru. Allah shi kiyaye. Wa dhalla Abubakarin ala wajihin li Khalidin wa taqdiruhu iyyahu. Wa dhalla Abubakarin, sayyidina Abubakar haka ya zauna ala hubbihi li Khalidin, yana matukan ƙaunan Khalid, wa taqdiruhu iyyahu, kuma yana mai martaba shi. La yakrahahu, bai ƙi shi ba. La yakrahu ala an yubayi'a, bai tarsasa shi wai sai mubaya'an dole ba. Daga sanda kake tafi da mutane ka sa su bi ka dole, ko za su bi ka ko don abin hannunka, ko don wani barazana naka, ko don irin ƙarerayin da ka tara su kake masu. Lokacin da suka samu nasu abin hannun, za ka samu matsala. Ko sanda suka wadata da naka, suna da inda suke samowa, za su yi watsi da kai. Ko sanda ƙaryanka ta ƙare, gaskiya ta bayyana, ko sanda suka daina jin tsoronka, ko in gaskiya ta yi halinta. Duk sanda za ka tafi da mutane, ka gaya masu gaskiya kawai, ka rabu da su. An gane wannan? Idan sun ga dama su yi, in ba su ga dama ba fa, su tafiyansu. Wallahi za a kai sanda su da kansu za su komo suna cewa, kaga wane fa gaskiya ya faɗa. An fahimci wannan da kyau ko? Abubakar bai tirsasa shi ba. Ƙaunan da yake mai ba ta sa ya daina son shi ba, ya ci gaba da son shi a haka nan. Wala yakrahu li'annahu la yubaya, wala yakrahahu, kuma bai ƙi shi ba wai dan bai yi mubaya'a ba. Wala ya'ti dhikruhu bainal muslimina, bayan da za a yi ambatan shi ya zo ana tattauna magana, illa wa yusni alaihi, face Abubakar ya yabe shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Sai ya yabe shi. Amma mutane haka suke yi. Akwai sanda ba ka sanar cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma mahaifina rasuwa, cikin marasa kunyan can wani cewa yake yi, ɗan shegiyancin ne uban shi ya cika, uban shi ya mutu. Mun gano wannan? Ɗan shegiya uban shi ya mutu. Jama'ar na, kuna gano wannan da kyau ku? Saboda mi na kasa gane me alaƙa ta da shi. Ni malami ne, shi jahili ne. Mun gano wannan da kyau ku? Ni mai rufin asiri ne, shi kuma ɓarawo ne. Na kasa gane alaƙa na da shi a kusa ko a nesa. An gano wannan da kyau ku? Waɗannan abubuwan ne ake cewa a bar su, a rufe waɗannan abubuwan. Ba wanda ya isa wallahi. Duk wanda ya irin wannan rashin mutuncin sai an hukunta shi, don bai kamata a ƙyale ba. In kuwa za a rufe irin wannan rashin mutuncin, to duk wanda suka saci kuɗin Najeriya su ba a ƙyale su, duk iri ɗaya ne. A cikin sahun addini ana irin wannan rashin hankalin, jama'a? A cikin inda yake tarbiyyan jama'a a sami 'yan iska irin waɗannan? Wannan ba zai yiwu ba. An fahimci wannan da kyau ku? Allah shi kyauta. Ni ko ɗan Shi'a bai taɓa man irin wannan zagin ba, ko ɗan ɗariƙa, ko ɗan Boko Haram, ko Kirista, ba wanda ya taɓa man irin wannan zagin. Ban ce ba su zagi na ba, amma ba wanda ya taɓa man irin wannan zagin. Allah ya kyauta.
Mala ya ce wata gayyara iktina Khalid bin Sa'id bin Siddiq, sai ya zama irin yadda Khalid yake haba-haba da Sayyidina Abubakar, sai wannan yanayin ya canza. Wa fi yawmin marra alaihi Abubakarin wa huwa fi darihi. Wata rana Abubakar ya zo wuce unguwansu Khalid, sai bi ta ƙofar gidan Khalid lokacin Khalid yana gida. Fasallama, sai Sayyidina Abubakar ya tsaya ya sallama. Faƙala lahu Khalid, sai Khalid ya ce, a tuhibbu an ubayi'uka, kana son in maka mubaya'a? Faƙala Abubakar, Abubakar ya ce, uhibbu an tadkhula fi salihin, ina son ka shiga cikin mutanen kirki, ma da khala fihi muslimun, harkan kirkin da duk musulmi sun shiga, ina son kai ma ka shigo. Ƙala, sai Khalid ɗan Sa'id ya ce, mau'iduka al'ashiya, ina ma alkawarin zan zo in yi mubaya'a da yamma, ubayi uka, in yamma ta yi zan zo in same ka maka mubaya'a. Faja'a Khalidun wa Abubakarin alal mimbari, Khalid sai ya zo sannan Abubakar yana kan mimbari. Fa baya'ahu bai'ata sadiqi taqi, ya mai mubaya'a ta gaskiya, mubaya'a mai cike da mai tsoron Allah da takawa. Ba haka na riya. Mutane ku koma kuna ɗa'a da biyayya na san abun duniya, na ku yaudara, na ku cuta. Ku gaya ma shugaba gaskiya, ku ɗora shi akan abin da yake daidai, yadda ko lahira aka je aka tambaye ku za ku fita. Ma ku riƙa yin ƙarya, kuna yaudara, kuna cuta, kuna rantsuwa kan ƙarya. Ta yaya Allah maɗaukin sarki zai taimake ku a irin wannan yanayin? Ta mai ƙarshen ku zai kyau? Yanzu waɗanda ma suka yi gaskiya Allah ya jarabe su, ina ga wanda ya rayu akan ƙarya da yaudara da ha'inci da cin amana, ya za wannan ya nasara? Mutum ya yadda da ku, ya amince da ku, madadin ku gaya mai gaskiya sai ku koma kuna yaudaran shi. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Duk abin da za ka yi, ka yi da gaskiya kuma ka yi da tsoron Allah, don sai Allah ya tambaye ka kan shi. Walamma ba'asa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu juyushahu ila Sham, yayin da Abubakar ya nufin zai tura rundunar yaƙi zuwa ƙasan Sham, a ƙadali Khalid bin Sa'id liwa, sai Khalid Abubakar ya naɗa tutan yaƙin ya bashi. Yanzu waye kwamanda? Khalid ne. Khalid ne kwamanda. Wa ja'a bil liwa'i ila baitihi, ya ɗauko wannan tuta ya taho da ita gida. Faƙada kana Abubakarin yuqaddiruhu, Abubakar yana girmama shi, wa yuhibbuhu, kuma yana ƙaunan shi, wa ra'ayuhu fihi hasana, kuma yana da kyakkyawan fahimta dangane da shi, kuma in ya tashi magana yana faɗin maganganun alheri na mutunci a kan shi. Jama'a, haka ya kamata duk shugaba ya zama dangane da waɗanda suke ƙarƙashin shi. Wa yasiru Khalidin ahadu umara'il jiyushi, a lokacin sai ya sanya Khalid a matsayin ɗaya daga cikin kwamandojin wannan yaƙin. Walakin qabla taharrukil quwwat min al-Madina, sai dai kafin rundunan su bar Madina, yu'aridu Umar Ibn al-Khattab fi imarati Khalid bin Sa'id. Kai tsaye sai Umar ya ce ma Sayyidina Abubakar, mutumin nan da ka naɗa shi kwamandan yaƙi bai kamata ba, yaushe shigo mu? Kun gane? Amma tuntuna ana me? Ana da'awan da shi. Bari ku ji jama'a, tsari fa ake tafiya da shi. Sanda annabi yake Maka, an fara addini ba yawa, ya tafi Habasha. Mafi yawancin zaman da annabi ya yi a ina? A Maka ba shi. Kuma annabi bayan da ya hijira sai da ya shekara 7 ba shi. Yana ina? Yana Habasha. Ya dawo da shekaru 1, annabi ya tura shi Yaman, baya nan. Kenan bayan hijira ya zauna da annabi shekara 1 ne.
An gane? Shekarun da ya a Makka ba su da yawa, kuma za a yaƙi irin wannan duk da shi aka fara addinin nan, don me za ka naɗa shi mukami irin wannan? Akwai matsala. An fahimci wannan? Na rantse da Allah, duk sanda mutum ya bakku na wani ɗan lokaci kaɗan ya dawo, ko mukamin ɗaukan kwandon shara a je bola a zubar, kakku ba shi. In ko kuka ba shi ko, sai ya lalata ku. Za ku duba me ya je yi sanda ya bakku, me ya je nemo wa kuɗi, to in ya dawo wajen kuma kuɗin suka dawo da shi. Duk daman da kuka ba shi, ɓannan da zai yi kenan. In kuma ya shigo ku daga baya, sai ku auna, ba a haife shi ba ne lokacin? A an haife shi yana nan, to me yasa tuntuni baya nan? Sai ku auna ku ga sanda kuke nan ba ku da komi ko yanzu kun samu komi ne ya zo ko, to abin da ya kawo shi kenan. Kuna ba shi dama ko, sace kuɗin ku zai yi. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Shi sa sahabbai ko suna da tsari da aka ce za mu bi Alkur'ani da hadisi, sai aka ce a bisa fahimtar Annabi da sahabbai. Shi sa Abubakar yana da waziru sidikin, shine wa? Shine Umar. Amma waye gari wanda ka yarda da shi mayaudari ne, maha'inci ne, ƙarya zai gaya maka, yaudaranka zai yi. Ta yaya zai gaya maka abin da zai amfani da kai, amfani da addini da al'umma? Ya ce Umar, ya ce Abubakar, mutumin nan ka cire shi, a ɗauko wanda aka yi gwagwarmayin yaƙe-yaƙe da shi. Shi bai taɓa yin yaƙi ba, bai taɓa zuwa yaƙi ba, kuma ka ɗauke shi ka naɗa shi kwamandan yaƙi irin wannan, to akwai matsala. Ba imanin shi yake suka ba, ba addinin shi yake suka ba, cancantan ya jagoranci yaƙi irin wannan bayan duk zaman da aka yi da shi baya nan. An gane? Ta ma yanzu ana ba mutane mukami ne a waƙa sani wane ne in ne ba daidai ba zai ci ma haka ne. An gane wannan? Mu ba haka muke ba. Duk wanda ya ba daidai ba, kowa ya sai mun gaya mashi. Nan ba za mu je lahira a tsare mu a yi mana tambayin me yasa kun ga ba daidai ba kuka ja baki kuka yi shiru. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Ya ce gaskiya yana ganin a cire shi. Hatta ghayyar al-khalifatu Siddiq qararahu, har sai da Abubakar ya canza matakin da ya ɗauka na naɗa shi bi sha'ani imarati Khalid, ya canza ra'ayi dangane da naɗin da ya ma Khalid. Wa inda ma balaga annaba Khalidan, yayin da labari ya je ma Khalid cewa Abubakar fa ya cire shi, qala, sai ce wallahi ma mai sirtana wilayatakum, ya ce wallahi abin da kuka naɗa mu masaratana wilayatakum, naɗan da kuka yi mana bai faranta mana rai ba, wala sa'ana azlakum, cire mu ma da kuka yi mu bai ɓata mana rai ba. Da naɗin da barin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. An gano wannan da kyau ko? Wa innal malima li ghairikum li ghairika, zargin ma in zargi ne wani zami ma, amma ba kai ba. An fahimci wannan da kyau ko? Akwai mukamin da za a sa kan an cire ka sai kai sujadan godiya ga Allah, ka gode an taimake ka. Akwai kuma mukamin da aka sa ka aka cire ka, ka ce kuma ba wanda ya isa. Kila ba mamaki akwai wasu birage a gefe suna neman su sata, suka ce a cire ka, to a nan sai ka ce baka yadda ba. An gane wannan da kyau ku? Saboda me? Saboda ka make bakin burgu. Amma buragen da na gaya muku bakunan suna ta bayyana ai kaɗan kaɗan, kowane burgu sai an gan shi da abin da ya ɗauka, sai kowa ya gama ganin burage. Ina fatan mun gane wannan da kyau. A hankali a hankali, burgu da naɗi kenan. Allah ya sa mu dace. Burgu mai rawani. Allah maɗaukin sarki ya kare mu da zama burgu. Walam yazhar Khalid bin Sa'idin an dayya aw ihtamama bi azlihi. Yace Khalid ɗan Sa'id bai shiga kunci ko ya shiga damuwa bi azlihi don cire shi da aka yi ba, Bal asbaha jundiyan, ya ci gaba da zama sojan shi, adiyan, soja gama gari, fi kutaibati Sharhabil ibn Hasana, cikin rundunar Sharhabil dan Hasana. Kawai ya ɗauki bindigan shi kawai aka ci gaba da karawa, san bai damu ba. An gano wannan? Ba wanda ya zage shi, ba wanda ya ci mutuncin shi, ba wanda ya kaza, ba wanda ya kaza. An gano wannan da kyau ko? Amma yanzu misali da aka ce an sa shi an cire shi, sai aka samu wanda daga cikin marasa kunya ya miƙe ya ce ɗan shegiyan nan kaza. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau ko? Kuna tsammanin ni ko ku za mu yafa wannan? Ai wannan ilal abad. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kuma Allah sai mun ɗauki fansan wannan abun. Ba wani dalilin da inda ake tarbiyyan jama'a wai su waye gari zama marasa ɗa'a, 'yan iska irin waɗannan. Allah sai mun kawo da su kaf, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya kamata ku san wannan. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Shi ne sai mala yake cewa haka ya shiga wannan rundunan, wa zalla ya tarahama ala Umar hatta mata. Haka ya ci gaba da yin addu'a ga Umar har ya rasu. Wace a cire shi? Kuma addu'a yake ma Umar, addu'a yake ma Umar. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ya zama wajibi jama'a san me suke yi. A waye gari a ce wai malami ne wai zai karantar da al'umma, wai ya zauna yana koya masa zagin malamai da cin mutuncin masu mutunci da raina masu daraja. Wannan malami ne ko shaƙiyi? An gano wannan? Wannan ba daidai ba ne. Allah shi kiyaye. Wa inda ma balagan na ba Khalidan, mala ya ce wada a Abubakarin Sharhabil buna Hasana. Abubakar sai ya kira Sharhabil ɗan Hasana ilaihi, kwamandan yaƙin kenan ko, ya keɓe shi. Wa kana ahadul umara, shi ma Sharhabil ɗaya daga cikin jagorori ne. Wa ausahu ala Khalid bin Sa'idin, ya mai wasiya dangane da Khalid ɗan Sa'id. Kun gane, akwai mutumin da zai bayyana a cikin ku ko in kuna da kan gado, to za ku yi matukan taka tsantsan game da shi. Mun gano wannan da kyau ko? Kuna jin kauri? Kun fahimci wannan? Akwai wanda zai bayyana a cikinku, an gane, dole ku yi taka tsantsan, ko bai da mukami a cikinku ko za ku riƙa kaffa kaffa, saboda shi yana da karbuwa da mutunci a cikin al'umman da yake tare da su. An gane wannan da kyau ko? To yanzu misali an naɗa shi mukami kuma yana da daraja tun a farkon tafiyan zamanin Annabi. To yau kuma sai aka waye gari bai da wannan karbuwar. Misali, a zamanin Annabi, Annabi ya naɗa shi a matsayin me? A matsayin gwamna. Gwamna Annabi ya naɗa shi. Sai kuma yau ya dawo ba daɗewa an naɗa shi komanda, kuma sai aka ce an cire shi. Akwai matsala ba ɗan ƙarami ba. Kuma yana ganin Sharhabil ɗan Hasana ɗin nan, wai yaushe ne ma tukuna aka fara tafiyan nan da shi? Kun gano wannan? Da yaushe aka fara wannan tafiyan da shi? Dole sai kun yi taka tsantsan na abubuwa da yawan gaskiya. Amma wanda bai da kan gado ko sai gan to menene dan wane bari mu kawo da shi, ba wani abu. Malam, ba ai ba hulan kanka ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Musamman shi da ya samu karbuwa, sai ka yi a hankali. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da shi ne Abubakar ya kira komanda, ya mai wasiya ce kula da shi. Ga abin da Abubakar ya ce mai: unzur Khalid bin Sa'id fa'arif lahu min alhaqqi alaik. Ya ce ka sa ido game da shi, duk wani haƙƙi na girmamawa kai mai, Ka duba ka ga wani irin haƙƙi ne kai inda shi ne kwamanda za ka ba shi, to irin wannan za ka miƙa mai duk da ba shi ne kwamanda ba. Kun gano wannan? Akwai wanda yake cikin ku bai da mukamin komi, amma daraja da martaba irin na shugaba za ku riƙa ba shi. An fahimci wannan da kyau ko? In ba haka ba, billahi sai kun samu matsala. In ba haka ba, sai kun samu matsala. Ya ce misla ma kunta tuhibbu an ya'rifahu laka min alhaqqi alaihi law kharaja waliyan alayka. Irin matsayin da kake son ya riƙa baka, mun gane, inda kai yanzu kai ne kwamandan shi, kana sai ya girmama ka ko? Eh, to irin wannan girmamawa za ka riƙa mashi. Don hatta a cikin zamanku cikin da'awar da cikin addini, ai ba sa'anka ba ne, ka girmama shi. Wa qad arabta makanahu min al-islam, ka san matsayin shi a musulunci. An fahimci wannan da kyau ko? Ka san matsayin shi. Amma yanzu sai a ce a cin da baka 24 hours. Kai, wai ta bid'a 24 hours ɗin nan, kai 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 kai, Allah da ya kiyaye. Wanda ya ce wai malam ba za ka bari ba, in bar me? Hawa malam, ai sai na ga burgu a cikin galan tukuna ya fada tarko, to sannan hankali na zai kwanta. Amma burage suna yawo suna cinye ma mutane kago, ka ce wai in bari. A wannan ai ba wasa kake malam. In ana son aje kari, to billahi lazi sai na ga burgu ya hau lilan bala. Yawwa, to shikenan. Wa anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuwfiya, annabi ya rasu, wa huwa lahu walin, yana gwamnan annabi. An gane? Kina gwamnan annabi. Wa qad kuntu wallaituhu, ka sani ni ma fa na naɗa shi. Summa ra'aita azluhu, sai dai sake shawara na cire shi. Wa asa an yakuna zalika khairan lahu fi dinihi, ya ce tsammanin cire shi da na yi ya zama alheri ne gare shi cikin addinin shi. Yasa Allah aka baka mukami aka cire ka, ka gode Allah. An gane? Wallahi ka gode Allah. Wa ma agbata ahadan bil imara, kuma shi bai taba kishin wani dan an ba wani shugabanci ba, bai taba ba. Wa qad khayyartuhu fi umara'il ajnad, na taba kiran shi na bashi zabi, ya zaɓi mutum ɗaya cikin biyu daga cikin kwamandojin rundunoni da zan tura. Faktara ala zaka alabna ammihi, ya zaɓi wana kan ɗan baffan shi, ga ɗan uwan shi na jini ya cancanta, ya kalli wancan ya fi cancanta, ya ɗauki wancan ɗin ya sa ya bar wannan. In kai ne zaka ce ga ɗan uwana, faktaraka, ya zaɓe ka, ala zaka alabna ammihi. Da haka za ka ce wa ke ganin za a sa tsakanin kai da wani, kai Sharabil ya zaɓa, ya bar ɗan uwan shi na jini. Fa'iza na bika amrun, duk sanda wani al'amari ya taso ma, tahtaju fihi ila ra'ayi taqi an-nasih, kana son mutumin kirki ya ba jama'a. Duk sanda 'yan son zuciya zai kewaye ka ko, ka tabbatar da karaganka ya kai ƙasa. Annabi ya ce in Allah yana son shugaba da alkhairi, sai saman mai da wizra'u sidikin, waziran gaskiya, da in ya tuna zai aikin alheri za su taimake shi, in ya manta kuma za su tuna mai. Amma in Allah bai nufin ka da alheri, sai sa waɗanda za su kewaye ka zama mutanen banza, macuta. An gano wannan da kyau ko? Duk yanda za su yi sata, su yi damfara, su yi rashin gaskiya, su yi ha'inci, shi ke gabansu. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kyauta. To in kana neman nasiha, kana neman gaskiya, a ɗora ka a kan abin da yake nagartacce ne, falyakun awwalu man tabda bihi, farkon wanda za ka fara neman shawaran shi Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Ka je ka samu Abu Ubaida ibn al-Jarrah.
Wa Mu'az bin Jabal. Wal yakun Khalid bin Sa'id thalithan. Khalid dan Sa'id ya zama shine na nawa? Na uku. Mun gano wannan da kyau ku? Kaga annabi ya kakkasa ya raba ku. Ka nemi muhajiri ɗaya, ansari ɗaya, wanda bai gari ɗaya, ya san Habasha sosai, ya san Yaman sosai. Kun gano wannan da kyau ku? Ya zama waɗannan ukun suke cikin cabinet ɗinka. An fahimta? Amma lokacin da zai zama babu zuwa ra'ayin a cabinet ɗinka, ma'ana duk in ka zo da magana za a ce yasa, ko kuma za a ƙoƙari dai kana ɓata ma rai, to kana cikin matsala. Za a ga gaskiya ƙiri-ƙiri ba za a iya gaya maka ba. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Fa innaka wajidun indahum nushan wa khaira, zaka samu nasiha da alkhairi mai yawa a wajen mutum ukun nan. Wa iyyaka wastibdadar ra'ayin anhum, ina jan kunni, kar ka sake ka zo da sabon ra'ayi saɓanin wanda suka ɗora ka a kai. Au tatwi anhum bi addi khairin ba'd khair, ko kuma ka ɓoye wani al'amari na alheri ba tare da ka sanar da su ba. Kul akwai wanda fa kana ganin kai ka kai wani abu ko kana zuwa ka kira shi ka ce zami kaza, me kake gani? Ya fi ka gogewa a cikin wasu abubuwa, yana baka shawara, ya ɗan ramma wanda zai baka shawara wanda shi bai da irin wannan gogewar. Yasa dole ne a komi ka ba kowa haƙƙin shi. Ma ga ce ai ina ganin na san komi, kowa na ba ya san komi, to sai a ce to a zuba a gani. An fahimci wannan da kyau jama'ar annabi? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Waɗannan bayanai duka sun zo cikin tabaqat na Ibn Sa'ad a mujalladi na 4, shafi na 92. Wa shahida Khalid bin Sa'idin fatahal Ajnadin. Fatul Ajnadin da muka karanta, Khalid dan Sa'id ya ji. Wa Maraj, kuma an yaƙin Maraj da shi, wa Marajar Safar da kuma Fahal. Duk waɗannan yaƙe-yaƙe manya da aka yi da Rumawa da shi aka yi. Wa fi mawqi'atin Marajar Safar, a yaƙin Marajar Safar, kanat al-ma'arak ad-dariya bainal muslimina war Rum. Yaƙi ne wanda ya turnuƙe, aka zidda jini sosai tsakanin musulmi da Rumawa. Wa kana Khalid bin Sa'id fi muqaddimatu jaishin, shi Khalid dan Sa'id yana gaban runduna, jeshin muslimin, yana gaba, yuqatilu bi kulli quwwa, duka yake kaiwa cikin ƙarfi, wa hamasin, cikin hamasa, hatta nala shahada, har sai da ya dace da shahada, allati kana yabhasu anha, wanda yake neman ta, wa yatamannaha, kuma yake gurinta. Duka yake kaiwa dama da hagu, yana zubar da maza. Allah madaukin sarki ƙarshe ji tausayin shi, ya manna mai shahada. Manaqibuhu radiyallahu anhu, darajojin shi. Kana Khalid bin Sa'id bin al-As radiyallahu anhu min as-sabiqin ila al-islam. Khalid yana daga cikin waɗanda suka shiga musulunci da wuri-wuri. Faqad kana islamu Khalid thalithan aw rabi'an, sanda ya musulunta a musulunci ya tarar da mutum uku shine na huɗu, ko mutum biyu shine na uku. Mun gane. Wa kana zalika wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haka ya faru sanda annabi ya kasance ya da sirran, yana kiran mutane ne a sirrance. Wa kana yalzimu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kullum yana tare da annabi kamar tib da taya. Wa yusalli fi nawahi Makka, kuma yana sallah ne a ɗaya daga cikin unguwannin Makka. Wa qad hajara Khalid ila al-Habasha, Khalid ya hijira zuwa Habasha fi hijrati saniya, a hijira na biyu. Wa shahida ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama umratul qadiyya, kuma ya halarci umarar ramako da annabi ya je. Wa fatahu Makka, kuma da shi aka yi fatahu Makka. Wa Tabuk, kuma ya halarci yaƙin Tabuka.
Wa ba'asahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama amilan ala sadaqatil Yaman, kuma Annabi ya aike shi a matsayin sa'i da zai je tattaro sadaka, zakkan mutanen ƙasan Yaman. Walaƙad ba'asahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi rahatin min Quraishin ila malakil Habasha, kuma yana daga cikin jagororin jama'an da Annabi ya tura su wajen sarkin Habasha Najashi. Faƙaddamu alaihi, faƙadimu alaihi, suka isa wajen Najashi. Sun ma'ada Khalidun wa ashabuhu min Habasha, sannan Khalid da jama'an shi suka dawo Habasha. Wa qad faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min waqa'ati Badarin, a lokacin Annabi ya ƙare yaƙin Badar. Fa aqbala ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, rannan sai Khalid ɗan Sa'id ya je wajen Annabi, wa ƙala, ya ce ma Annabi: "Ya Rasulallah, lam nashhad ma'aka Badaran, ya manzan Allah, ba mu samu daman halattan yaƙin Badar tare da kai ba." Faƙala, sai Annabi ya ce: "Awa matar da ya Khalid, Khalid, baka yadda an ya kuna linnasi hijratan, sauran jama'a suna da hijira ɗaya ba, wala kuma hijratani snatani, ko kuna da hijirori biyu so biyu, eh, ba za ku so wannan ba?" Qala: "Bala ya Rasulallah," ya ce, "Muna son haka ya manzan Allah." Qala, sai Annabi ya ce: "Fadhalika lakum, to kun samu wannan." Mun gane wannan da kyau ko? Ko hijira biyu kuke da, sauran kuma suna da hijira nawa? Ɗaya. Ko abin da kuka rasa na Badar an cike muku ta wannan hanyar. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wafatuhu radiyallahu anhu, rasuwan shi, Allah ya ƙara mashi yarda. Tuwafiya Khalid ibn Sa'id fi mawqa'ati Maraj Safar, ya rasa yaƙin Maraj Safar, bi ardi Sham, a yankin ƙasan Sham, wa zalika sanata 14, hijira da shekara 14, fi khilafati Umar bin al-Khattab, a lokacin khalifancin Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mashi yarda. Wannan shine ƙarshen tarihin Khalid ɗan Sa'id, Allah ya ƙara mashi yarda. Kamata ya maɗauki izina da abubuwan koyi masu kyau a cikin tarihin wannan dattijo. Allah maɗaukin sarki ya sa rayuwarmu ta albarka kamar yadda rayuwarsu ta yi albarka. Mu'az bin Afra, Mu'az ibn Afra, Mu'azu ɗan Afra'u. Kai jama'a, da kun san waye Mu'azu ɗan Afra, da kun yi kabbaran da ya tada saman masallacin nan. Ba ku san shi ba, ba ku san shi ba. Yanzu wannan kabbaran na roƙo ne, na bara ne, shi sa ga ta nan ga irinta. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Da kun san waye Mu'az ɗan Afra, ana kiran sunan shi da waɗannan gilasan sun kai ƙasa tunni saboda dirin kabbara kawai, amma ba ku san shi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mu'azu ɗan Afra, ismuhu wa laqabuhu, sunan shi da kuma laƙabin shi. Mu'azu bin al-Haris bin Rifa'a, sunan shi Mu'azu ɗan Haris ɗan Rifa'a, wa yu'rafu bibn Afra, amma an fi sanin shi da Ibn Afra. Wa hiya ummuhu, ita ce mahaifiyan shi. Wa hiya Afra'u bint Ubaid bin Tha'laba, ita ce Afra ‘yar Ubaid ‘yar Sa'alaba. Shahida Mu'azun al'aqabataini, shi Mu'az ya halarci bai'a da aka yi a Aqaba guda biyu. Kun san sun zo sun musulun da su takwas a lokacin da Annabi yake Mina a wajen jifa Jamratul Aqaba. Sannan bayan da aka zo su 70 a baɗi suka dawo, kuma yana cikin wannan gayyan. Shi duka mubayan guda biyu da shi aka yi. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu ko ba a gaya maka ba, shi mutumin ina ne? Ɗan Madina ne. Wa shahida Badaran, kuma ya halarci yaƙin Badar. Wa Uhudan, ya halarci yaƙin Uhud. Wal Khandaq, Ya halarci yaƙin Ahzab, wal mashahid kulluha, da dukkanin yaƙoƙi, ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da Annabi. Wa akha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayna Mu'az bin al-Haris, Annabi ya haɗa shi abota tare da Mu'azu ɗan Haris bin Afra, wa Ma'amar bin al-Haris. Annabi ya yi abota tsakanin Mu'az ɗan Haris ɗan Afra da shi da Ma'amar ɗan Haris, su ne wanda Annabi ya haɗa abotansu. Wa Mu'az, shi Mu'az ɗan Afra radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mashi yarda, huwa qatil Abi Jahalin, shi ya kashe Abu Jahal. Shi an ce ba ku san shi ba, shi sa na ce ba ku san shi ba. Shi ya kashe Abu Jahal yawma gazwatu Badar, a ranar da ya aka yi yaƙin Badar. Kama a ce ƙura'an ka ne ta kada malfa, in an kira sunanka ba za a kabbara ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Sai an ce ba ku san shi ba. Mu'azu ɗan Afra huwa qatul Abi Jahalin. Labari ya zo masu cewa yana zagin Manzan Allah, suka ce iya, yana zagin Manzan Allah, suka ce Allah ya kai mu. Da aka zo yaƙi, za mu zo za mu karanta. Abdurrahman ɗan Auf ya ce na tsaya a cikin saho a Badar, na ga wani matashi a dama na, a'a, na waiga na ga wani matashi a ina? A haguna. Na ce kai co, ina dama a ce wasu samarin ne masu ƙarfi, masu ji a jika, waɗanda sojoji ne jarumai suke kewaye da ni, ba waɗannan ƙananan yaran ba. Ya ce ba a daɗe ba sai na dama na ya zungure ni, ya ce dattijo, da Allah ko ka san Abu Jahal? Ya ce kana neman shi kai mai menene? Ya ce labari muke ji cewa ya matsa ma Annabi a lokacin Annabi yana Makka. Yau in muka haɗu da shi, inuwa na ba za ta darbi da nashi ba, sai na gan shi a ƙasa. Ya ce wannan ya riga ya gama kawai, kar wanda ya ƙara ce wani ba lada, mu yan ɗariƙa ne. Kun gano wannan da kyau ku? Kun gano wannan da kyau ku? Na hagu shi kuma yadda ke ne, ya ce a'a, ya faɗa abin da wancan ya faɗa. Ya ce ba a daɗe ba sai me? Kawai sai ga Abuja na yawo cikin mutane. Ya ce yauwa, ga abin neman ku can. Ya ce kawai sai na gan yadda ka san 'ya'yan damishoshi, kawai sun zabara, kawai sun diran mashi. Kan ka ce haka sai suka ga Abuja, ya ga Abuja la ƙasa. Suka yunƙura gaba ɗaya suka wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta kubbansa tsirara, sun kai shi ƙasa. Shi yasa duk iskancin mai iskanci yayi lokaci ne. Abu Jahali iskanci iya iskanci shekara 13, shi ko ukun ma bai ƙara ya cika 16 ba. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ya fi kai 16, 15 ya yi. Ya shekara 13 a Maka, ya shekara 2 a Madina, 15 ya yi. Mun gano wani baban shi ya cika ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dama gejin shegantakan shegu kenan, ko dai shekara 3, in suka wuce 3, an gano wannan da kyau ko? To ba za su wuce 6 ba. In suka wuce 6 ba za su wuce 9 ba. Suna wuce 9 ka ba su 12. In suka wuce 12, sha nawa? To 15, 16 za su tunkuyi ƙasa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. A dai dama uku uku ake ɗiba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk wanda yake ya kauce hanya, ɗiba mai shekara 3 na shiga uku. Mun gano wannan da kyau ko? In bai shiga uku ba, ka ƙara mai uku a kansu. In ya tsallake, ka ƙara mai uku. In ya tsallake, ka uku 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 za a riga ƙarawa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Su ma 'yan wawa ai ba za su wuce ukun ba. In sun wuce uku ma ba za su wuce ta shida ba. In sun wuce shida ma ba za su wuce nawa ba. Daga nan, daga nan sun kai ƙasa. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Za mu saurara nan sai Allah ya kai mu katu na gaba. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.